Ban taɓa karanta labari na ji tausayi ba na tashin hankali kamar wannan labarin, kuma daga ƙarshe na ji daɗi. Labarin wannan Bayahude. Duk abin da Bayahude ya yi ba abun mamaki ba ne fa. Mutanen da suka kashe annabawan Allah, mutanen da ake ba su abinci, Allah yake ba su abinci daga sama, suka ce sun gaji, suna so su noma da kansu. Wannan Bayahuden da zan sa muku hoton shi, sunansa Lieutenant Colonel Dor Gedalia Mashon Samson. Wannan Lieutenant Colonel ne na 52 Battalion of 401 Armor Brigadier na Israeli Occupation Forces. Wannan da kuke ganin shi, shi ne ya kashe wata yarinya wanda ake kiranta Hind Rajab, ‘yar shekara 5, a cikin mota. Palestinian ne, da ita da ‘yan uwanta su guda shida. Wannan battalions nasu, 52 battalions ɗin shi, shi ya jagoranta aka banka wa motansu wuta a Isra'ila. Suna kan hanyansu a mota suka banka musu wuta, suka kashe su gaba ɗaya. Bayan sun banka musu wuta, motarsu na ci da wuta, sai aka samu waƴansu Red Cross, Palestinian Red Cross suka zo za su cece su. Sunan ɗayan Ahmad and Yusuf. Suka zo za su cece su a mota. Su ma ya sa aka kashe su. Wannan Lieutenant Colonel ɗin ya sa aka kashe su gaba ɗaya, da Yusuf da Ahmad Red Cross ne. Wato a taƙaice dai ya kashe mutane takwas. Under jagorancin shi ya kashe mutane takwas. Shi wannan Lieutenant Colonel Dor Gedalia Mashon Samson. Kwatsam sai ga labari ya watsa intanet cewa an kashe shi a kudancin Syria. Resistance groups Hezbollah sun kashe shi inda ya yi yunƙurin zai je inda Hezbollah suke. Wato Alitaha Hills, wani hills ne wanda ake kiran shi Alitaha Hills a kudancin Syria. Nan ne inda ‘yan Hezbollah suke zama a wannan dutsen, suna ƙarƙashin dutsen. To, bayan ya samu labarin cewa an kashe Israeli Occupation Forces, sojojin ƙasar Isra'ila aka kashe su. Bayan an kashe su, shi ne ya jagoranci zai je ya ramako. Ya kama hanya ya je da three crew tanks members, da shi Lieutenant Colonel shi ne yake jagoranta. Bayan ya je, nake gaya muku cewa zan sa muku bidiyo, Hezbollah suka kashe shi, suka kashe three tank crew members guda uku da shi babban soja Lieutenant Colonel suka kashe shi. Shi resident na Beit Hashitan ne, resident a ƙasan Isra'ila. Wato ba Isra'ila ba ta taɓa samun tashin hankali a rayuwanta kamar kashe wannan gayen ba. Saboda wannan yana ɗaya daga cikin sojan da suke ji da shi a ƙasan Isra'ila, saboda ba shi da imani. In fact, ba a sa shi ba ma yana yi, balantana an sa shi. Kuma yana da ba shi da imani, mutane ne da ke kashe kowa, in ya zo kawai kashe kowa da kowa yake yi. Wannan sojan da kuke ganin shi ya tada hankali, har Minister of Defense na ƙasan Isra'ila ya ce "Every tears of Israeli mothers", ya ce kowane kukan iyaye mata na ƙasan Isra'ila, ya ce zai yi sanadiyan kashe mutanen ƙasar Lebanon gaba ɗaya akan kukan da suka yi na kashe yaransu, su kuma za su kashe mutanen ƙasar Lebanon gaba ɗaya. Ya ce "With due respect to Americans", amma fa dole za su aiwatar da wannan abun, za su kashe mutanen ƙasar Lebanon. Abun da ya ce dalilin wannan abun, ya ce mutanen ƙasar Lebanon za su yi burning ɗin ƙasar Lebanon, za su kashe mutanen Lebanon gaba ɗaya akan abin da suka yi wannan Lieutenant Colonel Dor Gedalia Mashon Samson, saboda hankalinsu ya tashi. In kun duba pejin da 'yan siyasan ƙasar Isra'ila, manya-manyan ƙasar Isra'ila suna ta sa hoton shi, saboda sun san cewa yana ɗaya daga cikin soja wanda suke amfani da shi wurin cin mutuncin Falastinawa, wurin duk lokacin da za a kashe mutane to shi yake jagoranta, 401 Armor Brigadier General, Lieutenant General. To Allah ya ƙara nauyin ƙasa, abin da ka yi ya yi daidai. Yanzu haka an kashe shi, matansa ya bar yara biyu mata, shi ma ya ɗanɗana abin da ya yi wa waƴansu, shi ma ya ɗanɗana ya ji inda daɗi, tunda shi ma kashe yara yake yi. Ga shi yanzu ya bar yara guda biyu mata, su ma za su ji yanda babansu yake wa mutane. Allah ya sa mu dace.